Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi martani wa al'ummar da suke saka baki akan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna cewa lallai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da hannu kuma shi ke zuga gwamnan Kano wato Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yin wani abin da ake ganin kamar ba daidai ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai gwamnan jihar Kano wanda yake ta rushe-rushe da kuma dawowa da al'ummar Kano wajen da aka sayar musu ba bisa ƙa'ida ba ko kuma aka kwatarwa wasu manoma gona, inda gwamnan Kano a jiya ma ya kai ziyarar bazata a ƙaramar hukumar Bichi, inda wasu manoma suka kawo mai ƙorafi, kuma wasu ƙananan hukumomi suka kawo wa gwamnatin jihar Kano tare da lauya Abba Hikima ƙorafin cewa an karɓe musu gonakinsu, kuma a nan suke samu su yi noma su samu ɗan abin da za su ci. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano tare da sarakunan Kano cewa lallai duk inda aka sayar ba bisa ƙa'ida ba a kwana da sanin cewa sai ya dawowa da al'ummar jihar Kano abin su. Sai dai wasu suna ganin cewa dukkan abin da gwamnan Kano yake yi yana yi ne bisa ƙarƙashin umarnin mai gidansa wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da ake ganin cewa dukkan salon yanayin yanda Abban yake gudanar da mulkin sa salo ne na tsohon gwamnan jihar Kano wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya yi gwamnatin jihar Kano shekaru ɗaya har shekaru 8, matakin farko da mataki na biyu, kuma ya ɗare kujera huɗu. Sai dai a halin yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano, kuma ake zato da kuma zargin tsohon gwamnan jihar Kano da sa baki akan al'amuran gudanarwa na mulkin jihar Kano. Sai dai tun ba a nisa ba tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya karyata wancan batu na cewa lallai fa shi ba shi da hannu a cikin gudanarwa da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi. Asali ma ya ce neman shawararsa kuma ya daɗi rashin neman shawarar da ba sa yi, domin kuwa su tsaya su yi aiki kai da fata kuma su yi da tunaninsu. Sai dai in ba ku manta ba, a kwanakin baya an tsinkayi maganar mai girma gwamnan jihar Kano inda yake tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai sai yi aiki ne bisa doron shawarar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai bashi. Matuƙar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da shawarar a yi abu, babu makawa ma wannan shawara an karɓe ta, in ji cewar gwamnan. Al'ummar jihar Kano sun ji daɗi bisa maganganun da tsohon gwamnan Kano ya yi wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na fitowa ya wanke kanshi a wajen wasu mutane da suke ganin cewa lallai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da hannu dumu-dumu akan gudanarwar mulkin jihar Kano. Sai dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tun kafin a yi nisa ma ya fito ya karyata wancan batu, lallai kuma yake tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa ba shi da hannu akan wancan rushe-rushe da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, kawai dai Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yin abin da ya dace ne. Sannan kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da kuma manema labarai cewa lallai suna jin daɗin rushe ɗin da Abba Kabir Yusuf yake yi bisa doron doka da oda, domin kuwa ya ce ko babu komai gwamnan Kano da injiniya ne kuma ya san doka da oda kuma ya san tsari yadda ake tsara birane, domin kuwa shine kwamishinan ayyuka a lokacin mulkin sa yana gwamna. Na haka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nesanta kansa da waccan maganganu da magauta suke da kuma masu baki da kunu wanda ya kira su da yan haramban ɗin siyasa. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wanda dama tun kafin a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf al'umma da dama suna ganin cewa lallai fa sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf ne saboda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda ya tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma a halin yanzu ya ci zaɓe. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano cewa zai yi aiki ne bisa doron doka da oda, kana kuma zai karɓi shawarar mai gidansa. Sai dai bayan an sanar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, akwai 'yan takarkaru da dama da suka takara a wasu jam'iyyu da dama sun ce dawo Injiniya Abba Kabir Yusuf lallai kada ya sake wasu su zuga shi ya faɗa da mai gidansa, domin kuwa mai gidan nasu ya ba su dukkan wata gudunmawa da ya kamata a ce ya ba wa ɗansa ma, amma kuma ya ɗauki nasararsa ya ba shi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wanda dama tun da aka rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake jinjina wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da makarabanta. Sai dai bayan fitar wasu sunaye da aka naɗa kwamishinoni, ana ganin cewa dukkan kwamishinoni sun kasance tsofaffin kwamishinoni, da yawan su tsofaffin kwamishinoni ne na Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, wanda ake ganin kamar cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ne ya ba da sunayensu. Sai dai tuni Rabi'u Musa Kwankwaso ne santa kansa da wancan sunaye da ake zargin sa. Kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa lungu da saƙo ya shiga ya zaƙulo wayannan tsofin wanda suka wa Kano aiki.